In za ka jarabce ni da talauci, to ka jarabce ni da talauci wanda yake ba matsananci ba. Ka sanya min talauci matsakaici amma ba matsananci ba. Kuma ina roƙonka ka bani wadata, amma wadata ba mai ƙetare iyaka ba, ka bani wadata wacce take matsakaiciya. Saboda kowanne daga talaucin da wadatar idan suka tsananta suka faifaye, halakarwa suke. Talauci idan yi tsanani, halakar da bawa yake. Haka wadata idan ta yawaita, halakar da bawa take. Yanzu in muka dubi halin da al'ummar mu take ciki, halin wannan ƙasa tamu bil akhasi, wannan abin da nake faɗa zai fi bayyana gare mu, za mu fi gane shi. Yanzu akan tsananin talauci da aka jarabci al'umma da shi, mutane da dama suke mirgin-mirgin cikin matsanancin talauci. Wato akwai waɗanda talauci ya cin masu zuwa haddin da aka ce wai wanda ruwa ya ci in aka miƙa masa takobi ma kamawa zai. Akwai waɗanda saboda tsananin talauci kome aka nuna musu, aka nemi kuma su yi saboda neman fita daga talaucin nan, za su iya yi, ko da zai kai su ga kafirci kuwa. Kuma misalai suna nan, ba sai na bayar ba, mutane duk suna sane da yanayin da ake ciki, irin miyagun abubuwa da wasu musulmi suke yi a yau saboda wato neman fita daga talauci ko gudun aukawa cikin talauci. Da haka shugaba sallallahu alaihi wasallam aka ruwaito cewa ma'aikin Allah yana cewa kadal faqru an yakuna kufran. Wato talauci idan ya tsananta sai kusa ya kai bawa zuwa ga kafirci. To Allah ka kiyashe mu da talaucin da zai zamar da mu gabaran tafarkinka, ya halakar da mu gabaran ɗa'arka, gabaran imani da kai. Haka shi ma ita ma wadata idan ta yi yawa, yawan nata ya wuce misali, to halakarwa take. Kamar da Ubangiji tabaraka ta'ala ke faɗa, kalla innal insana la yatghi an ri'i hustaghni. Da rantsuwa Allah yake faɗa. Al'ada ce wacce Allah ya sanya ta kafaffiya tabbatacciya a cikin ɗan adam tun daga jiya har yau har gobe. Haka wannan al'ada Allah ya kafa ta a cikin ɗan adam. A duk yayin da wadata ta ishe shi, ta kai ta kawo a tare da shi, to kuma ƙalla wanda wannan ba za ta halakar da shi ba, illa man rahima rabbuka wa qalilun ma. In dai ɗan adam ya ji wadata ta ishe shi, da ya ji aljifansa sun soma cika, akawun akawun ɗinsa sun soma zama tinjim, to subhanallah, babu sha'ani. Yanzu yanzu zai hau gadon gururi, yanzu yanzu zai kwafa wa kansa ƙoƙuwa ta jabberanci da ta kabbura, tun yana yi wa bayi kuma har ya koma yi wa Allah. Shine Allah ke cewa kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Da aka sai na Rasulullah yake cewa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, ina roƙonka kakka jarabce ni da talaucin da zai halakar da ni, ina kuma roƙonka ka bani wadata, wadatar da ita ma ba za ta halakar da ni ba. To in za ka jarabce ni da talauci, to ya zama matsakaici, ba wanda zai halakar ba. Ina roƙonka wadata, amma ba wacce za ta ruɗe ni ta halakar da ni ba, matsakaiciya. Wa.